Salisu ya mun tambaya akan abin da ya shafi matsaloli na maza, wanda kuma har yayi misali da cewa wasu sukan samu kansu wajen shaye-shaye da siye-siye. To hakikanin gaskiya za mu kasa matsalan kashi uku. Kashi ta farko, akwai lalura wanda Allah yake jarabar mutum da cuta wanda take kama shi a jiki. Kashi na biyu kuma akwai lalurar da Allah yakan jarabi mutum na cuta sanadin abin da yake ci. Na uku kuma Allah yakan jarabi ɗan adam sanadin wani ciwon da ya samu yana shan magani, illar wannan maganin sai ya haifar masa. Idan mun ɗauki mataki na farko game da cututtukan da Allah yakan jarabi ɗan adam, akwai wani malami da ya rubuta littafi, sunan littafin Da'aful Jinsi Asbabuhu wa Ilaj. Yana magana akan raunin al'auran ɗa namiji, abin da yake kawo shi da kuma mafita. Ya lissafa ciwo guda huɗu ko biyar, ya ce dukkan waɗannan cututtuka kowanne yana da sanadi ko sababin kawo ɗan adam damuwa na ɗaukewar sha'awa ko rashin samun sha'awa ko raunin sha'awa. Na farko cuta na diabetes, shine amradin sukar. Na biyu kuma akwai cuta na albawasir, shine cutar basir da Hausa. Na uku akwai da'afud dam ko faqratud dam, jinin mutum yana hawa ko kuma yana sauka. Na huɗu akwai cuta na atta'abu, shine talauci da rashin abin da za a ci mai kyau. Na biyar akwai abin da ya shafi masul jin, shine mutum ya samu kansa wajen samun yawan mafarkaiya na mata a cikin bacci yana saduwa da ita. Wannan malamai cikin littafin Manhajul Qur'an, malamin ya ce yana ganin wata mata ce cikin shedanu take damunsa wajen samun biyan buƙata da shi, kuma ta cutar da shi wajen rashin samun cikakken lafiyan jiki ko kuma lafiyan da zai taimaka ya biya wa iyalinsa buƙata. Sannan kuma akwai sihir. Daga cikin sihir da ake yi yake ɗauke wa namiji sha'awa ya kasa kusancin matarsa ko ta ƙi mijinta, akwai sihir tafriq, shine sihirin da za a raba mutum da matarsa. Kuma dama shi sihiri Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani, aljanu yu'allimuna an-nasa sihir. To aljanu su ne suke koya wa mutane waɗannan surkulle. Idan muka ɗauki wannan na farko, maganinsa mai sauƙi ne. Tunda da mutum lafiyarsa ƙalau yake biyan buƙata, yanzu kuma ya samu matsala, to sai a duba ga cikin waɗannan cututtuka menene abin da ya kawo matsalar, sai a magance. Ana magancewa, to matsalar da yake da shi na ɗaukewar sha'awa za ta dawo. Domin duk maganin da aka sha in ba a kori diabetes ba ko ba a kori basir ba, to ba za a warke ba. Kuma ko da an samu biyan buƙata a yau gobe, to jibi zai kasance sai ya sha wannan magani. Idan ko ɗan adam zai rayu kullum yana yawan shan magani, to likitocin addini suna ganin zai iya samun matsala na cutar hanta ko ƙoda. To duka waɗannan ma cututtuka ne masu zaman kansu. To mutumin da yake fama da cuta na diabetes, tunda muna neman mafita ne, ya kamata ya amfani da shi. Akwai littafi Al-Athar wal Qunub li Tibbi Sha'bi da littafin Nabatatu Tibbiyya Zakartuha al-Kutub Samawiyya. Waɗannan malamai sun yi maganganu akan al-atharat da kuma abin da ya shafi tibbi sha'abi, shine itatuwa wanda suke da tasiri wajen warkar da cutar da na yanzu. Sai baka mamaki, me yasa aka ce cutar da ta yanzu? Manzo Allah ce habbatu sauda shifa'un min kulli da'in illa sam samul maut. Lokacin annabi babu cutar diabetes, lokacin annabi babu ciwon hanta, lokacin annabi babu ciwon koda, lokacin annabi babu glaucoma. In ma akwai, to sahabbai ba su fahimce ta kamar yadda mu muka fahimce ta ba. To sai aka samu habba ta warkar da sahabi kuma ta warkar da mutumin yau. To idan akwai diabetes, sai a nemo littafin nan, a yi magana akan magunguna guda uku zan faɗa, kuma zan faɗi magungunan da suka fi sauƙi wajen mutane. Ganyen zaitun yana da matuƙar muhimmanci wajen bincike da aka yi akan ilimi, aka gano yana warkar da cutar diabetes. Misali, mutum yana samun ganyen zaitun yana tafasa rabin ƙaramin cokali da safe garinsa, ya sha kafin ya karya, da rana ya sha, da yamma ya sha. To wannan ana ga da izinin Allah kafin ya je ya fara sha ya fara gwaji, to in Allah yadda ana gani wannan mutumin ba zai kai sati 2 zuwa 3 ba, Allah zai fara saukar da shi, kuma in ya dace ma zai rabu da shi. Na biyu, ana amfani da ganyen mangwaro wajen maganin diabetes. A samu ganyen mangwaro guda 16 ɗanyi, a tafasa shi, inda hali a sa tafarnuwa, a dinga sha sau uku a wuni, amma in aka tafasa za a bar shi sai ya kwana ya ƙara jiƙa, shi ma yana.
Samu mutumin da ke fama da diabetes yana yawan shan man kwakwa, yana maganin cutar diabetes da safe da yamma. To bayan an magance diabetes, to ko ba a sha maganin ƙarfin sha'awa ba, to da a samu insha Allah. Sai cuta na basir, ita ma tunda tana daga cikin cutar da take magani take ɗauke wa namiji sha'awa. Ita kuma abin da yake sabbabar da ita shine yawan ciye-ciye da haɗe-haɗen abinci. Za ga mutum ya haɗa abinci mabambanta a lokaci ɗaya, kuma ya ci, kuma ya sha ruwan sanyi, kuma ya ɗauki wani abu makamancin lemo mai zaƙi ya sha. To dole mutum ya kiyaye abinci. Idan mutum ya san yana da matsala na cutar basir, mataki na farko sai ya samu ruwan zafi da safe kafin ya karya, sai ya sha ruwa mai zafi. Bayan ya sha ruwa mai zafi, in ya sha ba zai ci abinci ba sai bayan awa. Haka da daddare in ya zo kwanciya zai sha ruwan zafi, ba zai kwanta ba har sai ya samu minti 30. Sannan kuma yana daga cikin abin da aka gano yana maganin cutar basir da izinin Allah shine ɓawon kankana, a dinga tafasa shi da tafarnuwa ana sha. Yana rage tumbi, yana rage wahalan fitan bayan gida, yana kuma saurin narkar da abinci.
So nawa za a sha ma?
So biyu.
A wuni.
In aka sha shi kafin a kwanta, da safe a karya da shi, sai kuma da yamma.
Adadin abin da za a sha?
Ito ya danganta da girman cikin mutum. Tunda ka ga yanzu kamar a gwamnonin Najeriya an ce akwai wanda yake karyawa da talo-talo. Da an ce kaza ne, aka koma yanzu an ce talo-talo.
Kenan zai sha ruwa da yawa.
To kaga ya danganta da girman cikinsa. In har gwamna zai ci talo-talo, to kaga kuma ai ba a san kuma yanayin kowa da cikinsa ba. Yanzu ni ruwan da zan sha kai ba za ka sha ba. Yanzu ni zan iya shan rabin ƙaramin kofi, kai ka sha kofi shida. In sha ƙaramin suwan, kai kuma ka sha suwan biyu. Tunda abun ba a jiki ba ne. Sai ga mutum ƙanƙani kuma yana da cin abinci.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya danganta da irin ruwan da mutum zai sha. Kuma yana daga cikin magani na basir da malamai suka yi bincike fa. Mutum ya samu kansa wajen yawan shan ruwan kwakwa.
Ruwan.
Ruwan kwakwa yana narkar da kitse, yana narkar da tumbi, kuma yana buɗe duburar ɗan adam da ta toshe na abinci.
Ala ruwan kwakwan nan mutum zai iya fasa shi kamar tun da safe ya sa a firij sai da yamma ya sha, koko dai a take ana in ya fasa zai sha?
To sun ce fresh coconut water.
Kenan da an fasa mutum ya sha.
Yawwa, wanda yake daga cikin gidansa sai waje. Sannan kuma yana daga cikin magani na basir, an yi bincike an samu mutum ya samu tafarnuwa da albasa ya haɗa su da madara ya dafa ya dinga sha. Yana wanke ciki sosai. Sannan yawan shan sanamaki yana magani. Sanamaki a turance sukan ce masa laxative. To wannan
Shi wancan so nawa za a sha malam, wanda za a haɗa na farkon da ka faɗa?
So uku.
So uku.
Za a sha shi da safe, da daddare in aka tafasa kafin a kwanta a sha, da safe a sha, yamma a sha.
Quantity, adadin abin da za a sha.
Rabin kofi ko cikin kofi.
Kofi irin wannan ne na shan ruwa na al'ada.
Kofi na al'ada na shan ruwa.
Rabinsa.
Rabinsa. Mutum zai amfani da shi. Sannan kuma game da abin da ya shafi basir, dole mutum ya daina cin abinci mai zafi kuma ya sha ruwa a lokaci. Kuma dole mutum ya daina cin abinci ya kwanta. Kuma dole mutum ya guji ciye-ciye, don wani lokacin mutum yakan haɗu da cuta guda uku, ga cutar basir, ga uric acid, sai ga gwiwoyinsa da kafafuwansa suna nauyi. Kuma in ta yi nisa a jikin ɗan adam tana taɓa koda.
Allah ya kiyaye.
To sannan kuma magani na cutar hawan jini, shi ma ganyen zaitun ake sha. Rabin ƙaramin cokali sau uku a wuni.
Bayan an tafasa shi
Bayan tafasa shi. To sai dai shi mai hawan jini ana ba da shawara dole ya dinga nisa da kiyaye abin da ke ja masa hawan jini. Tunda kamar na ji labari, in magana ya tabbata, an ce a nan Minna naku akwai matar da suka shekara 25 da miji, ran da ta je na neman aure sai jinin ta ya hau.
Na'am, a wannan kishi ne malam.
To kaga wannan in yana so ta daina hawan jini sai ya haƙura da aure.
Ko kuma ita ta haƙura a yi auren, zai fi alkhairi.
To kaga dai yanzu dai wannan dai na bar muku da kai da masu saurare sai ku yi hukunci, ni dai na faɗi magani. Sannan na uku, ana shan ruwan kwakwa yana maganin hawan jini.
Ruwan.
Ruwan. Sannan ɓawon kwakwa yana maganin hawan jini.
Sa siga ko zuma ko shi kaɗai?
Shi kaɗai da a sha. Sannan soɓo. Karkade.
Soɓo irin wannan namu na Muhammadiyya.
Eh, karkade yana da tasiri sosai wajen magani na cutar diabetes, afwan, hawan jini. To sai dai shi ba a sa masa flavor, ba a sa masa siga.
Iya madarar shi kaɗai.
Iya shi ake tafasawa. Sannan kuma mutumin da yake da matsala na jininsa yana sauka, shi kuma abin da ake buƙata shine ya samu ganyen gwanda ya dinga tafasa shi yana sha, amma ya dinga sa gishiri kaɗan. Sannan kuma sai mai talauci. Shi ma talauci tana daga cikin abin da take sanya wa ɗan adam ya samu ɗaukewan sha'awa. Tunda kaga ga talauci ga rashin abinci, yaushe ka ci abinci da har ka ƙoshi?
Biyu sun haɗu kenan.
Talauci da abin da za mu ba shi shawara shine sai kuma masa kuɗin mota ya je Abuja. In yana da digiri kaga sai ya nemi aiki.
Allah ya bashi.
In bayi da shi kuma kaga sai a nema masa sana'ar da ta dace da shi, ko kuma a tura shi Lagos inda dai ake neman kuɗi, ko kuma ga damuna yayi a ba shi fatanya Ya je.
Gona kenan malam.
In na ji an ce yanzu Najeriya an koma noman shinkafa, to kaga sai ya koma je. Allah ya sa albarka masana guda biyu in ji manzon Allah, ko guda uku: kiwo da noma da kasuwanci. Allah ya sa mana albarka.
Akan makallahu, kayi magana akan ƙarancin jini a jikin ɗan adam, wanda ka kawo irin illar da yake sababa mutum a jikinsa. Ya mutum zai fahimci yana da ƙarancin jini?
Shine na farko, tafin hannu in mace ce mai ciki zai haske, sannan idonta zai fari, bakinta zai dinga bushewa, sannan za ta dinga yawan samun jiri, za ta ji ba ta da ƙarfin jiki. Wannan hanyar da ake gane shi kenan. Wallahu a'lam. To sai kuma abin da ya shafi matsala wanda yake shi ma ɗaukewa namiji sha'awa, shine akwai cuta na al'udwi, shine cuta na toilet infection. Yana sa gaban namiji ya kankance, yana sa gaban namiji ya dinga fitar da ruwa, yana sa namiji ya dinga fitan baya a ce basir ne, yana sa namiji ya dinga ƙaiƙayin dubura, yana sa namiji ya dinga ƙaiƙayi na tsakankanin cinya, yana sa namiji cikinsa ya dinga kumbura duk abin da ya ci, yana sa namiji ya dinga gudawa, yana sa namiji ya dinga samun kasala, yana sa namiji tumbinsa ya dinga girma, yana sa namiji in yana saduwa da mace kankanin saduwa minti kaɗan sai kawo, yana sa sperm na namiji ya zama kamar ruwa ne aka haɗa shi da dusa, yana sa namiji ya dinga ƙaiƙayin ido, yana sa ya dinga ƙaiƙayin kunne, yana sa ya dinga jin tafiyan kiyashi a jikinsa, yana sa namiji ya dinga jin bakinsa baya jin ɗanɗano, yana losing na appetite, yana sa namiji ya dinga feeling na nausea, tashin zuciya, wato lokacin hadda vomit na kamar zai amai, yana sa namiji ya ji ya tsani matarsa, yana sa namiji yana fara cin abinci kaɗan sai ya ji ya ƙoshi sai ya ta shan ruwa. Wannan shi ne ake ce masa al'udwi lirrijal, ana infection na maza. Shi kuma hanyar da ake samun sa, yawanci an fi samun sa wajen makwana na hammamat haka, kamar wuraren kazanta ko bayan gida. Tsugunawa yana iya sawa a ɗauka. Sannan in mace yana da mata wanda take da shi zai iya ɗauka. Sannan namiji wanda yake da wando boxer ya matse shi, sannan na biyu kuma in ya zo yin fitsari baya tsugunawa ya cire ya yi fitsarin yadda ya kamata, yana tsayawa ya cire zip ɗin ya yi fitsarin ta wando, kuma yana da tight jeans, jeans ɗinsa ya matse shi. Sannan kuma yana sa ya zamto kuma wandonsa akwai ɗan samun ɗaukar lokaci na dauɗa, ga gwagumi nasa ya haɗu. To wannan hatsarin da yake samu na farko, al'auran yakan takure, yakan lankwashe, kuma yakan samu ƙuraje, kuma yakan samu wannan rashin ƙarfi. To wannan udwi, maganin da aka fi amfani da shi a musulunci, maganin sun kai kala uku ko huɗu. Na farko, mutum yana da shi zai iya shan ganyen zaitun, waraqatu zaitun. A likitance na zamani, bayan bayanin da malaman musulunci suka yi, manzo Allah ya ce ku ci 'ya'yan ku shafa man, itaciya ce mai albarka. Likitoci na zamani sun yi bincike, antivirus ne, antimicrobial ne, kuma antibiotic ne.
Shi da ganyen zaitun ɗin.
Ganyen zaitun. So anything a likitance sun ce antivirus shine duk Any types of infection yana faɗa da su. To kaga tunda an ce yana curing na infection, kaga da viruses, kaga zai curing na gonorrhea, meningitis, sankarau kenan, zai yi na hepatitis, zai kuma na tuberculosis.
Duka shi dai.
Duka shi kuma yana curing na candida. To yawan shansa in aka sha ga namiji yana wanke mara kuma yana rage wannan. Sannan na biyu kuma mutum zai iya samun albasa da tafannuwa da citta da ɓawon kankana, yana tafasawa yana sha, shi ma yana da tasiri sosai Akan infection na maza.
akan infection.
Sannan kuma yakan sa namiji ya yi ƙoƙari ya samo asalin waɗannan abubuwa kamar warakatu ghar, ya samo kuma ashih, ya samo kuma asidir, ya samo hulba, ya samo kuma asalin qasr hind al-bahri, a sunansu da Hausa, ya samo gar gabaruwa. Gabaruwa, gar ba gabaruwa ba ne, amma gabaruwa ma sawa'an zai samu Hulba da tazargade da garin qasr hindi.
Duk ɗaya shi da wancan.
Waɗannan aka haɗa soje ɗaya, mutum yana tafasawa yana sha, yana da tasiri. In kuma mutum yana da hali sai qasr hind al-bahri, annabi ya ce fa inna fihi sab'atu ashfiya, annabi ya ce yana warkar da cuta guda bakwai. Sai malamai suka ce wa minha, daga cikin abin da take yi, afdal wa ahsan min ilaji da'af al-jins, yana da tasiri kuma yana da aminci da kyautatawa wajen mai cuta na ɗaukewar sha'awa ya amfani da shi. Sannan kuma namiji wanda yake da matsala na saurin kawowa, ana so ya rage cin abincin zai kwanta, ya rage cin nama, ya rage amfani da man gyaɗa. To duka waɗannan yana taimakawa wajen ƙanƙancewan gaba da saurin kawowa. Sannan kuma dole mutum yana da wannan ciwon ya sha magani tare da matarsa. Wallahu a'lam. Wannan shine mataki na farko da ake bi dangane da ɗaukewar sha'awa wanda cuta ce daga Allah suka sabbabar. To yanzu bin waɗannan hanyar magungunan zai iya sanya ma ɗan adam, Ubangiji in ya bashi lafiya, matsalarsa sai ta dawo.
Malam, ka yi magana cewa idan namiji yana da infection to matarsa za ta iya samu, kuma haka in matar tana da shi, shi ma namijin zai iya samu. Idan mijin da matar suna da shi sai kuma ya aro wata matar, ma'ana ya amarya, ita ma wannan zai iya shafanta?
Eh, ai shi cuta ce wanda ake ɗauka kaman communicable ne a turanci. Shi communicable disease, a disease that can be from one person to another. Cuta ce da ake ɗauka daga wani waje zuwa wani waje. Ba cuta ce airborne disease ba wanda ake ɗaukanta ta iska. Cuta ce wanda za a iya ɗaukanta ta wasu hanyoyi, ko ta hanyar fitsari, ko ta hanyar tsarki, ko ta hanyar ruwa, ko ta hanyar sutura, ko ta hanyar wani abu makamancinsa. Tunda shi ba cuta ce wanda ake ɗaukansa kamar ta iska na tari da makamantansu ba. Saboda haka taƙaice ne abin da nake fahimta, in yana da mata guda uku, duka su sha magani, mata ɗaya su sha magani. Kuma ina ba da shawara wa ma'aurata, duk wanda zai yi aure, bayan an yi binciken lafiya na wanda zamani ya zo da shi, to ya kamata ya ma amarya in za ta zo da uwar gidan a je a yi abdominal scanning, a gane cewa wace ce mai infection, wace ce ba ta da shi. Kaga in amarya, in uwar gida tana da shi, kafin ta zo amarya sai ta sha magani. In uwar gida ne sai a sha magani. In kuma shi ne, su ma maza kuma dole a musu faɗa su daina tsugunawa a bayan gidan masallaci. Nan ma ana haifarwa, saboda shi bayan gidan masallaci in ka watsa ruwa, madadin cutar ya tafi kata da shi. Allah Allah.
Malam, idan har ya tabbata cewa a mai gida da matarsa suna da wannan cuta, kuma har ba a nemi magani ba kafin ita amarya ta zo, to ita wacce hanya za ta bi ta rigakafi ko dai wata kariya da za ta iya saboda kar ta kamu da shi da wuri?
Ita wa?
Ita amarya da ta zo daga baya.
To kariyan shine kar ta zo gidan. Kar ta zauna a gidansu. Shine babban kariya.
Har sai sun warke tukunna.
Har sai sun warke, sai a jinkirta auren har sai sun warke. In kuma ya ga cewa zai iya zuwa da ita, to sai a je a nemi magani. Domin shi wannan cuta na infection yana sanya wa mace ita kama ciwon kai, tashin zuciya, ciwon baya, ƙaiƙayin gaba, zafi lokacin saduwa, da kuma zuban jini bayan saduwa, da kuma al'adan ya ƙi tsayawa. Shi yasa ko a likitoci ma wata ana ce mata Elizabeth Renta, a wani littafinta da ta yi The Woman, take cewa yana da signs and symptoms guda bakwai.
Akwai headaches, akwai back pain, akwai nausea, akwai vomit, akwai abdominal, akwai pain during sex intercourse, akwai bleeding after sex intercourse, akwai irregular menstruation, akwai discharge with odor, yellow or green, akwai kuma internal itching. Waɗannan duka suna daga cikin abin da su ma likitoci suka gano. To ita kuma a addinance likitoci na musulunci kamar littafin Tubbul Badil ya ce bayan ƙaiƙayin gaba da fitar ruwa, mijinta in yana saduwa da ita, idan sperm ɗin ya shiga jikinsa, in ta taso to zai fita, sai gangaro.
Sai dawo.
Eh, to automatically kaga tunda tana da shi, mijinta ma affected.
Haka ne.
Sannan kuma yana sanya wa mace ta ji ba ta sha'awar namiji, yana sanya bayan sa da ita jini ya zo, yana sanya mace al'adar ta yi wata 6, wata 3, sannan yana hana shigan ciki kuma yana zubar da ciki. Shine zaka ga mace tana bushewa, tana ramewa, kullum a ce yau tana fama da ciwon kai, yau ciwon baya. Yasa yawan ciwon kan 'yan mata a daina ba su maganin typhoid, malaria, a je a yi bincike, a yi scanning, a gane tana da infection ne ko ba infection ba. Wallahu a'lam.
Amma Allah saka alkhairi. Malam, a cikin magungunan da ka bayar na wannan infection akwai ganyen zaitun. Kenan dai har ba zai iya bin shawaran ka ba cewa ta zauna a gidansu sai sun warke. To ran da ta kamar yau in suka ji wannan bayani naka ya same su, suna iya soma shan ganyen zaitun gaba ɗaya kenan. Shi uwar gida, amarya gaba ɗaya.
To a yanzu ba za a iya ganewa amaryan tana da shi ko ba ta da shi ba sai an yi scanning.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Kuma shi ganyen zaitun ga mace mai ciki da mace mai shayarwa bayi da ba yana da matsala.
Na'am.
Yana zubar da ciki kuma yana tsayar da ruwan nono. To yanzu kaga a baya mun yi magana akan an kasa cutar raunin al'aura na maza kashi uku.
Na'am.
Muka ce akwai wanda ciwo yake kawo ko?
Haka ne.
Muka ce kuma akwai wanda ba ciwo ne yake kawo shi ba, yanayi ne yake kawo shi.
Na'am.
Sakamakon irin abincin da muke ci. Yanzu kaga yawan shan ruwan sanyi, mutum ya ci abinci mai maiko mai zafi ya sha ruwan sanyi, zai haifar masa da ɗaukewar sha'awa. Tunda in namiji ya yi ƙiba, in namiji ya yi tumbi, to al'auransa zai ƙanƙance wasu daga ciki. Sannan kuma cin abinci a kwanta shi ma na kawo namiji cuta. Sannan kuma ciye-ciye irin na bariki, kaga mutum ya je wajen mai shayi an soya ƙoyi, an sa indomie, an kawo nama an yanka an sa, An kawo kifi an sa, an soya, an kawo biredi an shafa bota, an sa rabin madara, an sa bombita, an sa milo an sha.
Nama an yanka, kifi. Duka dai. An haɗa da su soɓo mai sanyi.
Bayan an gama a sha soɓo, a sha sigari, a ci goro, a je a kwanta, a dole a samu matsala.
Na'am.
Sannan su ma mata ciye-ciye na sa, shi yasa kaga duk matan mu suke tumbi.
Na'am.
Saboda an ce in sun je gidan biki suna ciye-ciye.
Allah ka samu tukwane ma daban-daban malam.
Kamar jiya kaga da muka yi mata karatu sun gaya mana ɗan sirri kaɗan.
Na'am.
Sun ce sukan zo a gidan biki akan yi abinci sama da kala bakwai.
Na'am.
A yi alala, a yi ɗan wake, a yi shinkafa, a yi tuwo, a yi amala, a yi gwaten wake, a yi gwaten doya, a yi kunun zaƙi, a yi kunun aya. Sun ce kuma duk sukan iya haɗawa a lokaci ɗaya su ci kowanne su sha.
Kaga wata duka za su bata sha'awa ne, wala Allah ba ta samun su ko da yaushe.
To
Da hango za ta so kowanne sai ta ɗan taɓa.
To ga kuwa dole ciwo ya samu.
Na'am.
Ai kamar namiji ne shi ma a wajen walima.
Na'am.
Kaga ana samun haka.
Ana samu.
Yawanci sai ga mutane a gidan walima suna ciye-ciye. Ko kuma waɗanda suka kasance suke tafiye-tafiye haka.
Na'am.
So ciye-ciye gaskiya yana haifar da waɗannan. Ni sha'awar da nake bayarwa, mutum ya kiyaye abinci. Na farko ka yawaita shan ruwan zafi da safe da yamma.
Na'am.
Na biyu kuma ka kiyaye abinci, a guji man gyaɗa, a guji abu mai zaƙi, mai sanyi kamar tea.
Na'am.
In ka rage sa shuga, za ka ga yadda ƙarfin idon ka zai kuma kasala zai ragu.
Na'am.
A rage shan lemon kwalba da rage shan su yogurt, su biju.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma mutum ya guji gishiri.
Na'am.
Sannan kuma mutum magi in zai ci ya samu magi sensitive foreign, ba irin wannan namu tarkace ba. Magin kafi zabuwa likitoci suna masa hangen cewa sharrinsa ya fi alherinsa yawa.
Na'am.
Sannan mutum ya guji cin nama ya kwanta, mutum ya guji cin kajin irin na turawan nan.
Na'am.
Suna ganin cewa suna da wasu fitina, na gida ya fi su lafiya.
Na'am.
To waɗannan suna daga cikin nau'in abincin da ya kamata gaskiya mutane su kiyaye. Kaga kamar misalin mutanen ƙauye, saboda suna cin abinci mai kyau, ba su cika laluran ciwo kamar mu ba.
Na'am. Haka ne.
Amma kaga kamar mu nan yanzu a Minna, ban san base abincin Minna culturally ba. Kaga ba mamaki ko shinkafa ko Da doya, doya gwari kenan ko?
Doya.
Dan na ji an ce matan gwari sun iya tuƙa sakwara sosai da sosai.
Na'am.
Sai shinkafar da aka samu Nufawa su ma tuwon shinkafan suka fi damuwa shi.
da miyan Wake ko?
Yawwa.
Da ɗanyen kifi.
Haka ne.
To kaga ba za a hana su ci ba, sai dai a ce su kiyaye yanda ake ci. Kuma Bahaushe dama Suna da tsari wajen ci.
Ya zama suna da tsari wurin cin.
Kar ki ci ki kwanta. Kuma in so shine samu ma, kamata mace daga ƙarfe 6 ta closing ɗin cin abincinta. Dare duk abin da za ta ci shi light ne ko fruit ne wanda zai zamto ya narke a jikinta da wuri. Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi. Malam, kai magana akan mutum in yana so ya samu sauƙin abubuwan nan ya riƙa shan ruwan zafi da safe da yamma. Ruwan zafin da zai sha da safe, malam, kamar kafin ya karya ne ko bayan ya karya ne? A kafin ya kwanta ne ko kafin ya ci abinci ne? Kuma tsakanin shan ruwan zafin da cin abincin ya kamata a samu tazara?
To shi dai ruwan zafi ana son mutum ya sha rabin kofi ko kofi guda kafin ya ci abinci da awa guda. Kuma in ya ci abincin ma ana so ya sake sha. Sannan kuma in ya zo kwanciya ma ana so ya sha. Wallahu a'lam.
Na'am. Malam, duka dai a wannan ɓangare na al'aura da muke ta magana, akwai za ka samu wasu daga ciki kuma sukan samu ƙarancin ruwan maniyyi. Malam, shi ko me ke kawo shi, kuma wace hanya za a samu a magance wannan matsala?
Wani malami a cikin littafinsa na Al'atharu wal Funud li Tibbi Sha'bi ya yi magana akan naqs al hayawanat al manawiyya, ana ɗaukewa, raguwa, tauyewan naqs al hayawanat al manawiyya shine kaman ɗan adam da yake samun lalacewan ƙwayoyin halitta na mutuwar mani. To shi ya kawo abubuwa da yawa waɗanda suke da magani. Daga ciki ya kawo akwai furen dabino, akwai za'afaran al-asbani, akwai kuma citta, akwai kuma kanamfari, sannan kuma akwai garin hulba. Su ake so mutum ya haɗa. In ya haɗa su waje ɗaya suka zama gari, sai dinga sa a cikin madara mai ɗumi yana sha. To wannan yana taimakawa mutum wajen gyara masa ƙwayoyin halitta, ko da yana da ƙarancin ruwan mani ko lalacewa, to in Allah ya zai samu sauƙi. Sannan kuma mutumin da yake samun ayaba, almauz da haikal mauz ma allaban, a niƙa ayaba bayan ya bushe, amma ayaban ya zama ɗanye ba nunanne ba.
Wanda za a busar ɗin ya zama ɗanye za a busar.
Za a busar ya fi. Ba nunanne ya nuna da yawa ba zai iya bushe ba, amma ɗanye zai fi.
Ba zai bushe ba da
To in aka samu garin sai a sa a madara a dinga sha, madaran ya zama mai ɗumi da suga, ai da zuma. Wannan yana da tasiri sosai da sosai. Sannan mutum ya samu ganyen magarya da garin fasal hindi yana shan sa a zuma, shi ma yana da tasiri, wallahu a'lam.
Allah ya saka alkhairi, Allah ya kai gida, Allah ya kai malam gida lafiya.
Amin summa.
Malam, duka dai ɓangaren wannan aura da ake ta magana ta maza, akwai za ka samu wani idan ya zo wa iyalinsa, za ka samu wani idan ya gama biyan bukatarsa, za ka samu nan da nan zai sauri ya tafi ya je samu ruwan sanyi ya tsarki da shi.
Na'am.
Malam, hakan ya dace ko akwai wata hanya da ya kamata a bi?
To ko mata da take saduwa da mijinta suna gamawa kuma ta je ta yi tsarki da ruwan sanyi ko ta sha ruwan sanyi, za ta samu matsalan ɗaukewar sha'awan komawa na biyu tare da kuma bushewa lokacin saduwa. Gaskiya dai an hana tsarki da ruwan ɗumi ya fi, kuma sannan a sha ruwan ɗumi mai zafi bayan an gama saduwa. Kuma ba a saduwa a cikin AC ko kuma a sadu a cikin fanka, iska na hura mutane, babu. Malaman likitocin addini suka ce babu biyan buƙata sai dai wahala, wallahu alam.
Allah ya saka da kai. Malam, duka dai muna da wannan fagen da yake shine addabi mazaje musamman na Hausawa, wanda shi ke kai su wancan magana da muka yi ta farko na shaye-shaye magunguna, kuma kullum mutum sai ya sha. Malam, akwai wata illa da mutum zai iya samu? Allah ya saka malam da alkhairi, ya ji kan mahaifansa kuma ya ƙara masa basira da ɗaukaka, ya sanya aljannar alfirdaus al'ala ta zama ita ce makoma malam da iyayensa baki ɗaya da malamansa. Malam, cikin wannan topic da muke ta gabatarwa akan ne abin da ya shafi rauni na iyaye maza, akwai wata ɗabi'a da wasu kan yi, wani zai sadu da matarsa, za ka samu ya sadu da ita a nan ba zai ma je tsarkin ba, zai kwanta da maniyin nasa, haka zai bushe sai lokacin da ya tace ce lokacin zai je wanke. Malam, yin haka akwai wata illa da suke haifar da maza?
Akwai hadisi cikin Kitabut Tahara a Muwatta, Ummina Aisha tace manzon Allah ya ce idan ɗaya daga cikin ku ya sadu da iyalinsa kar ya koma sai ya yi alwala. Malamai suka ce alwalan shine ka tsarkake tsafta Da ƙazanta. Na biyu kuma malamai suka ce duk wanda yake kwana da janaba yana samun mafarkaiya da attack na aljanu. Saboda haka dai yana daga cikin tsafta na sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa in tudi'uhu tahtadu.
Na'am.
Duk wanda ya bi Annabi Allah zai shiryar da shi, zai ba shi lafiya. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya shiryar da mu.
Amin.
Saboda haka rashin tsarki lokacin da mutum ya kwanta ya zo ya sake saduwa da iyalinsa yana haifar musu da cutan udui, wannan cutan da yake sa ƙaiƙayi da ƙanƙancewan gaba da makamantansu.
Na'am.
Kuma wannan cuta na udui gaskiya cuta ce da take da girma, tana sa ɗan adam abu da yawa.
Na'am. Na'am.
Shine zaka ga manyan mutane masu mukami da mulki ana wajen taro suna gyangyaɗi, kaga har hulansu zai faɗi, wani kaga ya kwanta kamar bai da lafiya, kaga babban mutum yana taro yana hamma yana bacci.
Na'am. Na'am.
To udui duka tana sawa, eh, duk tana sawa.
Duk ta wannan gurin shi. Na'am.
Wallahu a'lam.
Allah saka da alkhairi, ya gafarta wa iyayen malam da shi kansa. Kuma wannan gudunmawa da malam yake bayarwa, Allah ya sanya masa a mizani, ya sanya masa ikilasi da yi dan Allah, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya hore masa lafiya da kuma abin da zai riƙa ɗaukan kansa. Domin wannan harka ce ta da'awa da malam ke yi lungu da saƙo, kuma za ka samu shi shiga ko shiga guraren kawai kuɗi ne. Ko da malam na da motarsa, to akwai buƙatar gyara, akwai buƙatar mai, to ke bashi daga Allah ne, wasu mutane da suke ɗaukar nauyinsa ba. Fatan mu dai Allah ya buɗa masa kuma ya ƙara masa basira, ya bashi dan Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta kuna tare da wannan tasha ne ta Nida'ul Haq Islamic Media, wacce take kawo muku tambaya da amsa akan abin da ya shafi addinin musulunci, wanda a baya mun kawo muku nau'o'i daban-daban. A yau kuma muna muku magana ne akan abin da ya shafi kiwon lafiya a musulunci, wanda malamin mu Sheikh Abdul Wahab Gwani Bauchi shine yake amsa mana a yau, kuma a nan za mu dakata insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.